Fa'ida ta gaba ita ce, duk wanda ya samu shiriyar Allah, to wannan shine asalin wanda ya rabauta ta yanda Allah zai hana shi tsoro da fargaba, kuma Allah zai raba shi da baƙin ciki akan wannan duniyar. In kana so ka gane sirrin jin daɗin zaman duniya, to ka kama hanyar Allah kawai. Duk abin da mutane suke tsoro, wallahi kai ba za ka ji tsoronsa ba. Za ga mutane suna tsoron waɗansu waɗanda ba Allah ba, abokan shirka, wa yukhawwifunaka billadhina min duni. Shi kuma Allah ce fala takhafuhum wa khafuni. Kai zaka ga baka jin tsoron su kwata kwata. Duk wanda kaga ana jin tsoron nan, sai ka yi irin na Annabi Nuhu alaihi salam: ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa ala Allah tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Yace ku taru duk duniya ku mun komi, bana jin tsoron ku. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Duk wanda Allah ya bashi shiriya baya jin tsoron kowa. Ka san azaba ce fa ka ji kana jin tsoro. Wallahi ka kwana a firgici kana jin tsoro. To wani lokaci gara a kwana ana dukanka akan ka kwana ana dukan zuciyarka, gangan jikinka kuma lafiya. Saboda zuciyar idan ita bata ji zafi ba, ko an dake ka ba za ka ji ba. Amma idan zuciya ta ji, to dole gangan jiki sai ya taɓu. Don haka idan Allah ya shirya da zuciyarka, wallahi duk wani abin tsoro ba zai razane ka ba. Ana tsoron talauci, ba za ka ji tsoronsa ba. Ana tsoron ciwo, ba za ka ji tsoronsa ba. Ana tsoron abokan gaba, ba za ka ji tsoronsu ba. Ana tsoron mutuwa, ba za ka ji tsoronta ba. Duk wani abin da ɗan adam yake tsoro, za ka ga kai Allah shine gayarka a wajen tsoro. Allah kaɗai kake jin tsoro. Duk abin da mutane suke tsoro, sai ga ana jin mamaki, ya wane shi kaman bai damu ba. A'a, idan ka samu shagwaba a cikin shiriya ta Allah, to za ka ga wannan ɗin ta ishe ka, zuciyarka ta yi faɗin da ba wani abin da zai iya shiga ciki kuma ya shagaltar da kai daga wannan tsoron Allah, ya zama har za ka ji tsoronsa. Sannan baka baƙin ciki. Duk wanda ya zama ya samu shiriyar Allah, to zai zama imaninsa da ƙaddara zai sa duk abin da ya rasa ba zai baƙin ciki ba. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Za ga mutum ya tafka mummuna asara, amma wallahi sai ga yana murmushi, ba abin da ya dame shi. Akwai asarar da tafi asarar ɗan adam? Babu ita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin bayin Allah akwai wanda zai rasa ɗansa, ɗan da yake ƙauna yake so, shine qurratu ayn a wurinsa. Amma idan ya mutu wannan yaro, sai wannan bawan Allah ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah. To duk wanda yake da imani zai zama la khawfun alaihi wala huwa yahzan, baya da tsoro kuma baya bakin ciki. Ana jin tsoro ne akan abin da bai faru ba, kar ya faru. Ana jin bakin ciki ne akan abin da ya faru. To duka shi mutum bai da shi, da future da past duk shi ba ruwansa, ya sake wa Allah.